Macron ya buƙaci Trump da ya jaddada goyon baya ga Ukraine. Merz ya gayyaci Netanyahu Jamus duk da sammacin da ke kansa. Birtaniya za ta laftawa Rwanda takunkumi. A daidai lokacin da shugabannin ƙasashen duniya ke taron alhinin cika shekaru 3 da fara yaƙin Ukraine a birnin Kiev, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya gana da takwaransa na Amurka Donald Trump, inda ya buƙace shi da ya jaddada goyon baya ga Ukraine da ke fuskantar mamaya daga Rasha. A yayin ganawar shugabannin biyu a cikin ofishin shugaban Amurka na Oval Office da ke fadar White House, shugabannin sun jaddada rawar da ƙasashen Turai da kuma Volodymyr Zelensky za su taka wajen kawo ƙarshen yaƙin. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X gabanin ganawarsa da Trump, shugaba Macron ya ce Ukraine ta shafa shekaru 3 tana fama da ƙalubalen tunkarar hare-haren Rasha, inda ya ce tabbas Ukraine ta taka rawar gani da kuma bajinta a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Macron da ke ziyara Amurka a madadin shugabannin ƙasashen Turai ina ƙoƙarin shawo kan Trump kan buƙatar goyon baya ga ƙasar Ukraine. A baya-bayan nan dai an samu rashin jituwa tsakanin Trump da Zelensky, wanda hakan ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin Washington da Kiev. Jagoran jam'iyyar 'yan mazan jiya kuma wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a Jamus, Friedrich Merz, na duba yiwuwar gayyatar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zuwa Jamus duk da sammacin cafke shi da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta buƙaci hakan daga ƙasashen duniya. Netanyahu ne dai ya sanar da goron gayyatar a wata sanarwa da ofishin Firaministan ya fitar a wannan rana ta Litinin, inda ya ce yana fatan ƙulla kyakkyawar alaƙa da sabon shugaban gwamnatin Jamus mai jiran gado, kamar yadda shi kansa Merz ɗin ya tabbatar da hakan.
Wir haben in der Tat gestern Abend telefoniert. Er hat mich angerufen, mir gratuliert. Sie wissen, dass wir uns gut kennen.
Ya ce mun yi magana da shi a jiya ta wayar tarho, ya kira ni mun gaisa, shi kuma ya sannan kuma daga bisani ya taya ni murna. Mr. Merz ya sanar da shugabannin jam'iyyarsa ta CDU cewa ya tattauna da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda kuma ya buƙaci ganawarsu cikin gaggawa da zarar an tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban gwamnati. Ya kuma ƙara da cewa zai bi dukkan hanyoyin da ya dace domin zuwan firaministan ba tare da ya fuskanci tarjiya ba. A bara ne dai kotun ICC ta ba da sammacin cafke Netanyahu da kuma tsohon ministan Isra'ila Yoav Gallant sakamakon hannu da suke da shi a yaƙin Gaza, wanda ya sanadiyar dubban rayuka na fararen hula. Fasinjoji a filayen jiragen sama na Dusseldorf da kuma na Cologne Bonn a nan Jamus sun fuskanci ƙalubale sakamakon soke zirga-zirgar jiragen saman biyo bayan yajin aikin gargaɗi na awanni 24 da ma'aikatan filayen jiragen saman suka tsunduma. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan sun kuma kira takwarorinsu na filin jiragen sama na Munich da su tsunduma yajin aikin. A filin jiragen sama na birnin Cologne Bonn tun daga yammacin jiya Lahadi aka soke kenan tashi da saukar jirage aƙalla 106 daga cikin 168. Ƙungiyar ma'aikatan ta Verdi ta buƙaci ƙarin kashi 8% da kuma buƙatar wato hutun kwanaki 3 kenan a mako domin su samu walwala da kuma jin daɗin gudanar da aiki cikin kwanciyar hankali da lumana. Shugabar ƙungiyar ta Verdi Manuela Diaz ta ce ma'aikatan filayen jiragen saman na Munich da ke kudancin tarayyar Jamus za su tsunduma yajin aikin a ranakun Alhamis da Juma'a. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Birtaniya ta ce za ta kakaba wa ƙasar Rwanda takunkumi sakamakon goyon baya da take baiwa 'yan tawayen 'yan Ventura da ke yaƙi da sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Karamin minista a ofishin ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya da ke kula da Afirka Ray Collins shi ne ya sanar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na Reuters, inda ya ce nan ba da jimawa ba za su ɗauki wannan mataki na kakabawa Rwanda takunkumi. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ko kuma Medecins Sans Frontières ta dakatar da aiki a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a arewacin Darfur sakamakon yaƙin da yake ci yake cinyewa a Sudan. Ƙungiyar likitocin na gudanar da aiki ne na duba marasa lafiya a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a lardin Alfashir, inda mutane sama da rabin miliyan ke rayuwa a sansanin. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci, inda a zagaye na biyu za ku ji cewa Isra'ila ta sanar da ranar Laraba a matsayin ranar da za ta binne Shiri Bibas, wacce ƙungiyar Hamas da wasu ƙasashen duniya suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda kenan. To ƙarshen labaran kenan, gare ki Fauziya.
To an gaishe ka Musa Tijjani Ahmad da ka fassara ka kuma karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji irin jan aikin da ke gaban sabon shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf a daidai lokacin da nahiyar ke fama da rikice-rikice. Muna tafa da shirye-shiryen ji ka karu da kuma labarin wasanni, amma kafin nan mu fara da dambarwar siyasar ta kunno kai a jihar Kano da ke Najeriya. 'Yan siyasa da sauran masana kimiyyar siyasa na yin martani dangane da matakin dakatar da wasu 'yan majalisun dokokin tarayyar Najeriya da jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano ta yi. Matakin da jam'iyyar ta ɗauka a yau ya ƙara buɗe wani sabon shafin rikicin cikin gida na jam'iyyar wacce ake ganin dama a raba take gida biyu. Nasir Salisu Zango ya aiko mana da ƙarin bayani daga Kano.
Shugaban jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano Hashimu Dungurawa shine ya bayyana matakin da jam'iyyar ta NNPP ta ɗauka na dakatar da jigajigan jam'iyyar da suka hada da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini da Honorable Kabir Alasarrim da kuma Malam Sani Rogo, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Ƙaraye da Rogo a zauren majalisar ƙasar. Honorable Hashimu Dungurawa ya ce sun ɗauki matakin ne la'akari da irin yadda waɗanda aka dakatar ke bijirewa jam'iyyar. Har ma ya ce an yi ɗaurin auren 'ya'yan Honorable Kawu Sumaila, amma bai gayyaci gwamna da madugun jam'iyyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba, sai ya gayyaci shugaban jam'iyyar adawa ta APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Mai girma gwamna ya kira tarurruka a mabambantan lokuta, wayannan mutane ba su taɓa zuwa wannan taro ba. Mai girma shugaban jam'iyya Dr. Ahmad Ajuji ya kira taro, ba su taɓa zuwa ba. Duk wani abubuwa suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka ga ya kamata mu ɗauki mataki. Ba wai ba sa gari ba ne ba, balantana mu ce manta suka ba su aiko da uzuri ba.
To amma a nasa ɓangaren Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce an daɗe ana musu kafar ungulu a wannan jam'iyya tare da ƙoƙarin hana musu yin zumunci da jam'iyyun hamayya. Har ma ya ce akwai masu zawarcin komawa APC ƙiri-ƙiri ana ganin su, amma su sai a yi yunƙurin yi musu ƙanshin mutuwa saboda ba su zama 'yan amshin shata ba.
Idan zaka ce ka dakatar da mutum daga jam'iyya, ya kamata ka sanar da shi laifinsa. Idan kuma zargi na kake yi cewa wai muna da alaka da APC, ai ba ni na fara alaka da APC ba. An yi ɗaurin aure a garin nan, mun ga mataimakin shugaban ƙasa ɗan APC da Atiku shugaban adawa duk sun zo wannan ɗaurin auren. Ba zai yi wace ko dan jiya an ɓata yau ba za mu iya shiryawa mu yi wani abin arziki ba a matsayinmu na jiha.
Shi ma a nasa ɓangaren ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dala Honorable Ali Sani Madakin Gini, wanda kuma ke cikin waɗanda aka dakatar, ya ce wai ko a jikinsa an tsikari kakkausa domin dama jam'iyyarsu daban ta Dungurawa daban.
Ai mu ne masu jam'iyya ta NNPP. Kotu guda uku a ƙasar nan sun ba da judgment cewa ga mai jam'iyya Mr. Boniface ya je kuma ya yi sababbin zaɓuɓɓuka ya fitar da shugabanni sababbi. Wanda an yi kuma a Kano mun fitar da Masaudu Yal Doguwa a matsayin shugaban jam'iyya. Saboda haka wannan doka ta ƙasa bata san Dungurawa ba.
To ko yaya masana kimiyyar siyasa ke kallon wannan dambarwa da ta kunno kai a jam'iyyar? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce idan ba an yi a hankali ba wannan rikici zai iya durƙusar da jam'iyyar ta NNPP.
To ita ma kanta NNPP muddin ba shawo kan wannan matsalar ta ba, wannan rikicin zai mata babbar illa. Na farko dai zai dara ta, sannan na biyu zai kassara ta ta kasa wani tasiri a wani zaɓe na gaba. To duk wa'annan irin abubuwan da suka faru a jam'iyyu kamata ya shiga cewa su hana rikici ya faru.
Yanzu haka dai wannan batu shine ke ci gaba da yamutsa hazan siyasa a jihar Kano, inda yawancin mutane ke tofa albarkacin bakinsa a kai. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, amma yanzu a jihar Katsina, mahukunta jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma sun sanar da rufe jami'ar na tsawon mako guda biyu bayan kashe wani ɗalibin jami'ar, lamarin da ya haddasa ɗalibai su gudanar da zanga-zangar neman haƙƙin abokin karatun nasu. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto a kai.
Justice for Emir. Sakamakon halbin bindiga.
Nan irin yadda ɗaliban ne suka gudanar da zanga-zanga tun jiya Lahadi da abin ya faru, suna ƙona tayoyi, suna kira ɗau matakin kisan ɗaliban Sa'idu Abdulkadir, ɗan aji huɗu a sashen koyon dabarun aikin noma na jami'ar. Ga ma abin da wasu su ke cewa.
Sunana Comrade Abdulkarim Sani Isa.
SUG President. Muna kawo kukanmu a gurin gwamnati da a bi mana haƙƙinmu akan ɗalibinmu da wannan abu ya faru da shi. Already muna ta magana da management, mun zauna, su ma suna ƙoƙari akan abin da ya kamata a yi. Sun ba mu goyon baya, in Allah da kuma muna sa ran duk abin da ya kamata za a yi shi.
Shi ne muke yin wannan zanga-zangar domin mu ƙwato mai haƙƙin shi ko kuma mu bi mai haƙƙin shi akan kisan da aka mai ba tare da ya yi musu wani laifin komai ba, ko kuma ya saɓa wata doka, ko ma a tsayar da su da irin wannan cin mutuncin da ake yi mana mu ɗalibai a cikin wannan garin.
Mahukuntan jami'ar dai sun tabbatar da kisan ɗalibin, inda shugaban jami'ar Farfesa Arma Hamisu Ya'u Bichi ya ma DW ƙarin bayanin yadda lamarin ya faru.
Shi wannan abu ya faru jiya da rana bayan wani ɗalibinmu ɗan okada ya ɗauko shi suna tafiya a cikin gari. Shekaran jiya Asabar su 'yan Civilian JTF sun yi fada da bandit cikin dare, suka samu suka kori bandit ɗin, ba su samu sun shigo cikin garin Dutsen Ma ba. Da suka ga mai babur ɗin nan ya taho, sai suka ɗauka a cikin bandit ɗin da suka yi faɗa ne, kamar sun gane shi, saboda haka sai suka tsaye da shi. Da ya ki tsayawa sai suka buɗe mishi wuta. Ashe wanda ya ɗauko a baya kuma ɗalibinmu ne. To wannan abin ya kawo aka harbe su su biyu, da mai okadan da shi ɗalibin namu. Aka zo aka kawo su university clinic, daga nan aka tafi da su Katsina. A hanyar zuwa Katsina Allah ya mishi rasuwa.
Shugaban jami'ar ya kuma musanta rubuce-rubucen da wasu ke yi cewar ɗan bindiga ne aka kashe, kuma ya ce tuni ma sun fara ɗaukan matakan lafawar lamura.
Tun daga nan su ɗalibai muka kira su dai ake ta bada haƙuri, muka ga musu cewa gwamnatin Allah da za ta yi ƙoƙari ta ga an gyara wannan abu. Amma gaskiya ɗalibi ne ba bandit ba.
Dutsen Ma na daga cikin ƙananan hukumomin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a jihar Katsina. Abin da ya sa ma aka kai waɗannan mayaƙan sa kai na Civilian JTF da nufin tallafa ma al'ummar ƙaramar hukumar. Sai dai mutane da dama na kokawa kan zargin su da cin zarafin mutane tun kafin ma kisan wannan ɗalibi. Ga abin da wani da abin ya shafa yake cewa.
Mu dai muke Dutsen Ma, so kuma ko da muke Dutsen Ma, mu wa'annan mutanen daidai da sakan ɗaya ba mu ga wani amfanin su ba, ba su da wani amfani nan garin. Ko da an ce barayi sun shigo, ba wani abin da suke. Mu dai don Allah don Annabi, kuma wayanda suka kawo mutanen nan su raba mu da su, ba mu san su, ba abin da suke in ba cin zarafin mu. Duk mutuncinka wayannan mutanen suka ganka sai su ci mutuncinka.
Yanzu haka dai ɗalibai da dama a wannan jami'a sun koma gidajen iyayensu bisa umarnin hukumomin jami'ar har tsawon mako guda domin ganin lafawar al'amura, wanda kisan wannan ɗalibi ya jawo hargitsi a jami'ar baki ɗaya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar da ke maƙwabtaka da Najeriya. A karon farko gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayar da lasisin aikin haƙar ma'adanai ga wasu kamfanonin gida biyu mallakar 'yan kasuwa. Waɗannan kamfanonin za su gudanar da aikin haƙo jan ƙarfe da kuma ƙarfen uranium a jihar Agadas. Waɗannan kwangiloli da ke zama zakaran gwajin sanin makamar aikin ko kuma makomar aikin haƙar ma'adanai ga kamfanonin ƙasar ta Nijar za su taimaka wajen samar da miliyoyin kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma ɗaruruwan guraben aiki ga 'yan ƙasa. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Kamfanin Compagnie Minière de l'Aïr, wato Sominar SA a taƙaice, shine zai gudanar da aikin haƙar jan ƙarfe, wato cuivre a Faransance, na kamfanin mai suna Uwajo da ke a cikin ƙananan hukumomin Tabelot da Dagaba a cikin jihar Tchirozérine na yankin Agadas. Kamfanin zai dinga haƙo ton 2,700 ne a kowace shekara a tsawon shekaru 10, kuma zai samar da guraben aiki 300 ga matasa a cikin ƙasar. A tsawon shekaru 10, Nijar za ta karɓi haraji na kuɗi sama da miliyan 4,000 na sefa kan karfen da aka haƙa, da kuma wani harajin na daban na filin aiki da ya kai kimanin miliyan 575 na sefa. Kuma Alhaji Yakubu Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare ta Siyan, ya bayyana gamsuwarsa da matakin, yana mai cewa.
Alhamdulillahi, gwamnati ta juyo hankalinta, za ta yi aiki da 'yan ƙasa bisa ga ma'adanai. Daman ka san ai wannan tsari ne wadda ƙasar Faransa ta ɗora mu a kai, wanda mu sai dai mu zama 'yan dakonta a cikin ma'adanan da ke cikin ƙasarmu. Tunda kiɗi ta canza, to ina ganin rawan ma ta canza. Wannan aikin namu mu ma za mu canza mishi salo, zai zama mun yi kamfanoni. Yanzu kiran da nake ga 'yan uwa namu da suka samu wannan aiki su ne a yi gaskiya, a tsaya a ba kowa haƙƙin shi.
Lasi na biyu na haƙar uranium na kamfanin Moradi da ke a cikin ƙaramar hukumar Dannet cikin jihar Arlit a yankin Agadas, an bayar da shi ne ga kamfanin Comirex, wato Compagnie Minière de Recherche et d'Exploitation. Kamfanin zai kwashe shekaru 5 yana haƙo ton 300 a kowace shekara. Zai samar da guraben ayyuka guda 94 ga matasa. A tsawon shekaru 5 zai samarwa da gwamnati kuɗi tsaba miliyan 3,500 na sefa na harajin sayar da uranium ɗin da kuma miliyan 114 na sefa na harajin fili. Sai dai Malam Abbas Munkaila, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta Nijar ta Santramin, ya gargaɗi kamfanonin da su dage wajen ɗaukar ma'aikatan da suka san makamar aiki.
A Nijar muna da sani a fannin hako arzikin kasa, saboda wajen shekara 53 yake hako arzikin uranium da sauransu. Kiran da ke gare mu shine a samu kwararren ma'aikata wanda suna da basira, suna da ilimin abu da wannan kamfanoni aikin su ya gudana yadda ya kamata. Saboda gaskiya wurare ne wanda in ba arziki sosai ake sa ba, kamfanin ba zai saya ba.
To sai dai Malam Aisami Ciroma, wani ƙwararre a fannin aikin haƙar ma'adanai a Nijar, ya ce akwai waɗansu matakai da ya kamata kamfanonin guda biyu su ɗauka a cikin tafiyar da aikin nasu idan suna so su yi nasara.
Ba haƙo wakin kawai ba a haƙo a tai a saida, a'a, wannan kamfaninnika su bi hanya kuma ta sarrafawa, ko kuma ita gwamnati ta kama musu ta shinhuɗa wani tsari wanda zai iya ba da dama duk kamfani wanda ya haƙo wannan arziki aka sarrafa wannan ƙarhe, a wannan lokaci ne alherarka da yawa wanda ke ciki za a samu.
Da wannan lasi da ta bayar na aikin haƙar jan ƙarfe, jamhuriyar Nijar ta shiga a karan farko jerin ƙasashe masu arzikin jan ƙarfe a duniya. Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga ko waɗannan kamfanoni na gida guda biyu da aka baiwa lasin aikin haƙar ma'adanai za su baiwa mara ɗansu kunya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yayin da ake ci gaba da gwabza fada tsakanin mayaƙan M23 da sojojin gwamnati a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, al'ummar Goma sun fada cikin gagarumar matsala ta ƙarancin kuɗaɗe a hannunsu biyu bayan rufe bankuna. 'Yan tawaye masu samun goyon bayan Rwanda sun yi barazanar yin garkuwa da bankunan gwamnati a babban birnin na arewacin Kivu da ke ƙarƙashin ikonsu muddin Kinshasa ba ta hanzarta dawo da hada-hadar kuɗaɗen ba. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahotonsa.
Rufe bankunan a birnin Goma sakamakon ƙazantar rikicin gabashin Congo ya fi shafar 'yan canji da 'yan kasuwa da kuma uwa uba sauran jama'a da ke da asusun ajiya a bankunan waɗanda ba sa samun zarafin ɗaukar taro ko sisi domin biyan bukatunsu na yau da kullum. Hasali ma wannan lamari ya haddasa durƙushewar harkokin kasuwanci sakamakon rashin zirga-zirgar kuɗaɗe a tsakanin jama'a, abin da ya sa 'yan canjin kasuwannin bayan fage bijiro da wani tsarin canji da ake wa lakabi da D a ƙoƙarin fuskantar wannan matsala. Sai dai duk da haka wasu daga cikin 'yan canjin na kokawa kan yadda wannan rikici ya illata harkokinsu, kamar Yvette Balume, 'yar hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare a birnin Goma.
Bo difficulté tuko nayo
Ta ce babbar matsalar da muke fuskanta ita ce ƙarancin zirga-zirgar dalar Amurka. Ba mu da dalar Amurka sai dai takardun kuɗi namu na nan, alhali kuma harkokinmu na dogaro ne da waɗannan takardun kuɗaɗe biyu. Idan dalar Amurka ta yanke, to ba shakka harkokinmu za su fara tangal-tangal.
iko ngufu sana.
Haka ma dai maganar take a ɓangaren 'yan kasuwa da masu ƙananan kamfanoni da harkokinsu ke dogaro kacokon da rancen kuɗaɗe da suke karɓa daga bankuna, kamar ɗan kasuwa Baraka Amani.
Unaona tunajikopesha makuta
Ya ce kamar yadda kuka sani, muna karɓar rancen kuɗaɗe ne daga bankuna domin gudanar da harkokinmu, sannan mu biya rancen sannu a hankali. Amma da yake bankuna sun rufe ƙofofinsu, mun faɗa cikin yanayi na la'ilaha ula'i.
hakuna kile tuko na.
Sai dai ƙungiyar 'yan tawayen 'yan Ventura ta yi gargaɗin cewa muddin babban bankin Congo bai hanzarta dawo da harkokin kuɗi a birnin Goma ba, za ta ɗauki tsauraran matakai, ciki har da ƙwace wasu bankuna domin dawo da su ƙarƙashin ikonta. Hakan kuma na iya yanke alaƙa tsakanin Goma da fadar mulki ta Kinshasa, tare kuma da raunana wannan yanki. Wannan barazana ta M23 ta jefa gwamnatin Congo cikin rudani, domin amincewa da sharuɗan da 'yan tawayen suka gindaya za a iya kallonsa a matsayin amincewa da shimfiɗa mulkinsa a birnin Goma, yayin da idan aka yi fatali da buƙatar tasu, hakan na iya haifar da kafa tsarin zirga-zirgar kuɗaɗe wanda Ruwanda mai maƙwabtaka za ta ƙarfafa wa gwiwa. Deo Begeya, masanin tattalin arziki a Goma, Ya ba da shawara kan abin da yake tunani zai iya zama mafita ga birnin da ya subuce daga hannun gwamnati.
Il y a une première possibilité, c'est d'arriver à travailler avec.
Ya ce matakin farko na fuskantar wannan matsala shine a yi amfani.